Gare ka take, sai ka sake ɗaga hannu. Kun san ma'ana ɗaga hannun nan? Malaman fiƙihu suka ce ɗaga hannun nan kamar soja ne da yake wa ogan shi saranda, yake sara mishi haka. Wato kai in kai haka, in soja haka yake yi, to kai haka kai wa Allah. Kai biyu duka ka sara wa Allah, da kai da soja wa fi? Kai ka fi kenan, tunda shi haka yi wa ogan shi, kai ko da ka tashi haka kai wa naka. Don haka aka ce duk mutumin da ya ɗaga hannu haka a sallah, duk ɗaga hannu ɗaya sai an rubuta ma lada 10. 10 ɗin nan sai a ninka shi so 70. 70 ɗin nan sai a ninka shi kuma ba iyaka. In kai ɗaga hannu a farkon sallah sai a sa 10, 10 nan sai a ce times 70, sannan sai kuma Allah ya ƙara maka abin da ya so. Ina fatan mun gane. In ka sake tafiya ruku'u ka ɗaga haka, in ka sake ɗagowa daga ruku'u haka, duk inda ka ɗaga hannu a sallah sai an rubuta maka. Haka al-Imamu Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini, malamin Bukhari, ya faɗi, kamar yadda Bukhari ya ruwaito a cikin Juz'u Raf'il Yadaini. Jama'a, mun gane wannan da.